Ina yin gaisuwa da ministrori da Monsieur Amsad da suke nan da sauran 'yan uwa da 'yan kasuwa. Ina musu barka da zuwa. Monsieur le ministre, muna ɗauke da saƙo na matasa mai matuƙar muhimmanci wanda na gaba wanda ya zancen shi a nan. Monsieur le ministre, zan dawo a kan passeport. Monsieur le ministre, matasa suna cikin matsala kan passeport. Monsieur le ministre, passeport matasa na yin shi ne nan akan jika 55 65. Ana yin shi 35 mil a Niger. Monsieur le ministre, matasa sun ce mu kawo wannan kuka gaban autorité na CNSP domin kukansu ya je sama wurin shugaba Abdurrahman Tchiani. Monsieur le ministre, bayan wannan akwai magana ta biyu ta 'yan kwaso. 'Yan kwaso suna ɗaukar lokaci cikin gidan kwaso. Muna da mutane fiye da 2000 cikin gidan kwaso, amma in za a yi ta sai a ce mutum 100 ko 70 aka huta da su. Monsieur le ministre, OIM take ɗauka mana jirgi, gwamnati ba ta iya ba mu jirgin da za a ɗauka 'yan kwaso a hita da su a kai su gida. Monsieur le ministre, magana ta ta ƙarshe wadda zani ita ce akan matasa da suke nan Libya, akan maganar ɗaukan sojin da aka ce za a yi a Niger. Matasan Libya suna shirye su ba da lokacinsu akan a ɗauke su. Kullum kukan da suke son mu kai gare ku shine a ba da dama a ɗauke su aikin soji. Monsieur le ministre, moi aussi je suis ancien militaire. Na yi aikin soji, ina shirye, kuma akwai abokaina da ƙannena da suke. Ina yin gaisuwa da ministrori da.